Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu bibiyar shafin DW Hausa. A wannan hajjin bana da muke a nan ƙasar Saudiya shine haji mafi girma a tarihin hajji da aka yi a wannan ƙarni, inda wato mahajjata fiye da miliyan 2.5 suke wato shirin gudanar da wannan ibada wadda take ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Islama. Wato galibi ko kuma wasu daga cikin wannan lambobi na mutane sama da miliyan 2.5 mata ne. A don haka ne Malama Zainab Sheikh Ja'afar Mahmud Adam daga Kano a Najeriya ta zo nan ƙasar Saudiya domin ba da gudunmawarta wurin wayar da kan mata da suke a wato ƙoƙarin yin wannan aiki na haji. Kuma DW Hausa ta samu zarafin tattauna da ita. Yanzu haka muna tare da ita kai tsaye a tanti tanti na alhazai da ke a nan Muna da ke a ƙasar ta Saudiya. Malama, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai. Salamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kamar menene bambancin aikin haji na mace da kuma na namiji?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A hakika magana akan wannan babbar ibada ta aikin haji, duba da abin da ta kunsa a ciki na ayyuka da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta a ciki domin samun wannan ibada ta curu ta tattaru guda guda guri guda ta zama aikin haji guda ɗaya. Akwai abubuwa na bambance-bambance da suke a tsakanin maza da mata ta fiskar abin da ya dace da ita mace a ɗabi'ar rauninta da Allah maɗaukakin sarki ya halicce ta a kai, kuma wannan rauni shi ya gadar da har abin da ya shafi hukunce-hukunce, sai Allah ya sauƙaƙa wa mata ta wasu fuskokin akan abin da ya dace da ɗabi'arsu. Daga cikin waɗannan bambanci na farko akwai mace ko da tana da damar da za ta zo aikin haji, ma'ana tana da dukiya da za ta biya, tana da lafiya da za ta zo ta ibadar aikin haji, lallai ne ya zamanto sai ta samu izinin majibincin lamari, miji ne ko wanda yake a makwafinsa, mahaifi ko wani kamar haka. Bai halatta mace ta taho ta zo ta yi wannan ibada ba tare da izinin su ba, a mafi zance mafi inganci na tsakanin malamai. Sannan kuma a yayin tafiya akwai abin da ya shafi mahram, ma'ana muharraminta, wanda shari'a ba ta yadda mace ta yi tafiya ta wani zango ba ba tare da wannan namiji wanda yake muharraminta ba, ko miji ko kuma yan uwanta na jini kamar mahaifi ko kanin mahaifi ko wan mahaifi ko ɓangaren uwa shi ma kani ko dan ciki ko dai waɗanda suke cikin muharramat ɗin nan. Kuma lallai malamai sun muhimmanta wannan abin a cikin sha'anin aikin haji, ko da akwai malaman da suke ganin cewa irin idan ya zamanto akwai wani gungu ko ayari da za a zo a yi ibadar aikin haji, mace za ta samu aminci a cikin tafiyar, za ta iya zuwa ta yi. Amma ko su ɗin ba suna kore cewa an halatta wa mace ta yi a tafiyar aikin haji ba tare da muharrami ba ne ba, wasu ma suna ganin da laifi in ta yi wannan. Sannan na
Sai dai kuma a baya bayan nan ana ganin kamar mata da za su zo daga Najeriya ana cewa sai da muharrami, har ana yin muharrami na biza. To yanzu wannan ya kau. A iya cewa kamar ya wannan ya shafi ibadar ta mata?
To, alal haƙiƙa shi al'amari na addini al'amari ne da ba a fiye yi mishi karan tsaye ba, kuma matuƙar ba wasu dalilai aka samu waɗanda za a rinjayar da su akan abin da yake na zahirin nassi ba, galibi an fi so mutum ya zamanto ya tsaya akan abin da yake na nassi na addini, domin Allah maɗaukakin sarki kake neman yaddarsa, kake so ya karɓa daga gare ka. Zai yi kyau ya zamanto mutum ya kiyaye iyakokin Allah maɗaukakin sarki a cikin dukkanin al'amura. Tsari na ƙasa yakan canja, kuma ba zai zamanto sharaɗi ba ne ba dama ya zamo kwabo da kwabo akan abin da yake na addini. Amma dai babban abu mai muhimmanci shine mutum har kullum shi a karan kansa ya ƙoƙarin ya ba da wannan kariya din ta musamman cikin abin da yake kiyaye na dokoki na Allah maɗaukakin sarki.
Kamar da za akwai abin da kika so ki karasa na kawo wannan tambayar, za ki karasa ko mu je ga tambayar ta gaba?
Abin da ya shafi bambance-bambancen ne, a cikin bambance-bambance akwai hai'a ta yin tufafi na ihrami da yake bambanci ne a bayyane tsakanin mace da namiji. Namiji zai sa wannan zani da kwarjalle da abin nan guda biyu ya daura ya yafa, sa'ilin da ita kuma mace abin da yake akanta shine ta sanya sutura wadda take cikakkiya ta addinin musulunci da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta mata, tare da kare dokoki na cikar hijabi da sutura ta mace musulma. Abu dai kawai shine mace ba za ta sanya niƙabi ba, kuma ba za ta sanya safar hannu a cikin in tana cikin ihrami na aikin hajji ba.
Kazalika in an zo magana ta ɗawafi, wannan zagaye guda uku na farko da ake so a yi sassarfa a cikin yin sa, sannan kuma namiji zai sauke kafaɗa guda ta hiramin sa, mace duk bata cikin wannan. Idan an je gurin sun tafi tafiya ta sannu sannu har su isa lokacin da yake za a yi wannan jifa ba tare da sun shiga cikin cunkoso ba. Ala ayi halin dai, lallai akwai abubuwa da suke na bambanci tsakanin mace da namiji wanda suke kunshe da tausayi da tausasawa a cikin wannan ibada mai girma.
Na'am, to malama, to kamar da yake ibadar ta mata akwai bambanci kamar da kika magana tsakaninta da ta mata, kamar waɗanne irin abubuwa ne suka fi lalata shi aikin hajji na mata idan har mata suka yi su?
Abu dai na farko, mata galibi wani lokaci akan ɗan samu rauni ko sakaci a ɓangaren mu. Za ka ga mace ta an taho ibadar aikin haji amma ba a da cikakken ilimin ya za a yi a ibada. So tari abubuwan sai an riga da an afka musu ciki, sannan kuma sai ka ji a zo ana cewa ya za a yi, ya za a yi. To wannan rashin ilimi gaskiya yana taka rawa babba wurin samun matsala akan ibadar aikin haji a ɓangaren mace. Sannan kuma ka san da yake mu ɗabi'an mata muna da magana, to kuma ibada ta aikin haji ibada ce da take tarbiyyantar da ɗan adam musulmi ga baki ɗaya wurin kiyaye harshe da ayyukansa. So tari mata idan ana wannan zaman na tantuna, zaka ga an zauna a yi ta hirarraki, ana maganganu, a ɗauko zancen waccan, a ɗauko magana waccan, sai ka ga an samu tasgaro na ingancin aikin haji din, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Duk wanda ya aikin haji cikakke, bai yi yasasshen zance ba, bai yi zance na fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife sa. To a wannan zaman galibi gaskiya mata da dama ba su fiye iya yi wa kansu linzami na irin abubuwan da za su haike wa na maganganu, gulma, ƙananan zance ko wani abu ko faɗa ma wani lokaci idan ta kama a cikin ibada.
To ana tare da mu dai a wannan kafar yada labarai ta DW Hausa tare da ni Zaharaddin Umar Dutsen Kura, inda muke tattaunawa da Malama Zainab Sheikh Ja'afar a nan Mina da ke a ƙasar Saudiya a shirye-shirye ko kuma ma tun da an riga an fara aikin hajjin, wato a yanda ake Arfa a gobe kenan insha Allah. To malama, idan muka je ga tambaya ta gaba, kamar tunda mata masu rauni ne haka, kamar akwai wani sassauci da addini ya yi musu a yayin aikin hajjin domin su gudanar da shi wato cikin sauƙi?
Daga cikin sassauci din shine kamar maganar da na yi ɗazu ta idan an yi kwanan Muzdalifa, dare ya raba, cikin dare a tashi a tafi da su cikin sauƙi, su je su tafi sannu-sannu har su ƙarasa wurin jifa. Idan Allah ya sa an wayi gari bayan shuruƙi su jifan su. Kuma idan mace misali kamar ba ta da lafiya ko raunin ya kai rauni, wasu ba su iya jure wannan doguwar tafiya da yanayin ba, za su iya dawowa tantunan su ko shemomin su su zauna, a wakilta wanda aka san cewa zai sauke wannan amana ya je ya yi musu wannan jifa din. Kaga wannan duk yana daga cikin al'amura na sauƙi. Kuma babban sauƙi wanda ma shi ma ya game maza da mata shine ranar, kaga saboda ayyukan ranar 10 ga wata din suna da ɗan yawa, wasu ba su iya jurar a wuto ɗin nan a je a yi jifa, a wuce Makka, a yi dawafi, a yi sa'ayi, a dawo ba. To ga wadda take da rauni, ita ma za ta iya dawo Mina ta zo ta zauna, ta samu tahalluli ƙarami kenan, sai Allah ya kai mu bayan an koma kuma sai ta je ta yi dawafi domin ta samu yantuwa daga ihramin da take ciki ga baki ɗaya. Na'am.
To abu na gaba, kamar tunda kina tattaunawa da mata kuma kina faɗakar da su dangane da aikin haji, kamar kawo yanzu waɗanne irin matsaloli kika gane cewa mata suka fi fuskanta dangane da ilimi ma ilimin aikin hajjin da kuma gudanar da ibada da yadda ya kamata?
To gaskiya galibin abin da yakan ɗan rudar da mata wani lokaci akan ibadar aikin haji, na farko kamar ɗazuyan da na faɗa maka ɗin nan, mata wani lokaci sukan shiga cikin ibadar babu ilimi. Za ka yi mamaki, wasu kawai suna zuwa ne suna bi, sun gani ana yi su ma su yi. Wani lokacin sai ɗan wani abu ya gifta kaɗan sai ka ji suna koken a ai su ba su san kaza ba ko ba a sanya za a yi a yi kaza ba. Na farko kenan. Na biyu, akan samu idan ya kasance bisa ɗabi'a ta 'ya'ya mata, wani lokaci uzuri na wata idan ya bijiro, to wasu sukan ruɗe su ga kamar ko aikin hajjin su ya samu damuwa ne ko wata tawaya ko wani abu, wanda kuma abu ne mai sauƙi. Tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na Aisha irin wannan uzuri ya bijiro mata, kuma manzo Allah ya ce mata ta yi duk abin da mai aikin hajji take yi, kawai ita dai dawafi ne ba za ta yi. To wannan yana daga cikin gaskiya manyan abubuwan da zaka ga mata sukan fi tambaya a kai ko kawo kuka a kai idan ya zama da cewa an samu damuwa a kan shi.
Kamar wace irin gudunmawa to matan suke buƙata domin tunkara irin waɗannan matsaloli da kika bayyana?
Babban abu dai, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, har kullum a ɗaiɗaikunsu da kuma hukumomi ana iya bakin ƙoƙari gurin tanadin waɗanda za su riƙa wayarwa da al'umma kai akan abin da ya shafi ibadar aikin haji. To sai dai wani lokaci akan samu takasiri ko in ce gazawa saboda al'amarin ana da ɗan yawa. Kuma kamar yadda nake faɗa kullum, mata wani lokaci muna da sakaci a wasu abubuwa da zaka ga masu muhimmanci ne, amma sai a ƙi a ba su muhimmanci. Wata ta riƙa ganin ai in na je zan ga ana yi, sai a ƙi mai da hankali tun kafin a zo a riƙa karatun aikin hajjin. Kuma daga ibadar aikin hajji tana daga cikin ibadun da gaskiya akwai buƙatar lallai ɗan adam ya nuna karatunsa a kai, ya bibiyi karatun sosai, saboda lokaci karatun da zaka yi a littafi sai an zo a ƙasa kuma sai kaga abubuwan ma sun ɗan ruɗar ko sun a sha bamban da yadda mutum yake tunanin su ko yake imagine ɗinsu. To don haka lallai dai ya zamanto mata an mai da hankali yadda ake narka manyan kuɗaɗe ake biya domin a zo a yi wannan ibada. Zai zamo abu mai matuƙar muhimmanci mutum ya ɗauki lokutansa masu muhimmanci ya ware tun daga gida a riƙa bibiyar darussa. Sannan kuma abu na biyu, an zo ana ibadar kuma ka a wadatu da iya abin da aka sani ko aka gani ana yi. Dole ya zamo akwai bibiya kaɗan kaɗan, tun da galibi kowace jiha za ka ga akwai malamai na bita da ake haɗo da alhazai da su da sauransu. Kuma ko a nan hukumomin ƙasar Saudiya suna iya bakin ƙoƙarin su gurin samun ɓangarori da za a riƙa bincika akan abin da ya shige kai a waɗannan al'amura na ibada. Zai zamanto abu mai kyau lallai mace duk abin da ya shige mata duhu ta yunkura ta tambaya, ba sai an kwaɓa ba kuma sai kaga a zo ana cewa ya za a yi, ya za a yi.
To malama, kafin mu kammala, akwai batu da ya taso a wannan hajjin bana inda ya kasance an samu mata masu juna biyu da suka silale suka zo wannan ƙasa, har ma wasu rahotanni suke nuna cewa wasu sun haihu ko wasu kuma an samu matsala. Shin wane jan hankali zaki wa mata akan wannan?
Alal haƙiƙa ibada ta aikin hajji ibada ce da take buƙatar cikakken ƙarfi da lafiya. Shi sa sai kaga duk wanda ya zo da niyyar wannan ibada, in Allah ya jarabce shi aka samu rauni ko ibtila'i na rashin lafiya, sai kaga abin ya zamo aita tarantaran, ba a shi ba, ba a wanda yake tare da shi ba. Ba haramun ba ne ba mace dan tana da juna biyu ta zo ibadar aikin haji, domin inda haka ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hani ɗaya daga cikin mata sahabbai lokacin da suka zo za su tawo aikin haji tare da ita a miƙati ta sauka, kuma aka ci gaba da wannan ibadar aikin haji da ita. So amma akan kalli abubuwan da ka iya zuwa su zo, in ma dai a lafiyance a karan kanta ko kuma a tsari na doka na su hukumomin ƙasar Saudiya wanda suka tanada. Dan galibi zaka ga irin wannan da za su keto har a ce an zo an samu haihuwa irin wannan yanayin, yawanci an yi abu ne mai kumbiya kumbiya. To kuma shi mutum har kullum abin da malamai suke nuna mana, za ka yi abin da yake na ibada, ka yi ƙoƙari ka tsare ƙa'idoji waɗanda aka sanya a waɗannan wurare, matuƙar ba sun keta dokar Allah Maɗaukakin Sarki ba ne. Kuma daga ciki irin wannan ɗin zai yi kyau mace ta yi haƙuri. Allah Maɗaukakin Sarki in ya kawo shekarar da ba ta da nauyi, ita kanta za ta fi jin daɗin yin ibadar, saboda ba za ta zo ta shagaltu da rainon yaro da ina za a ajiye shi, ina za a saka shi ba. Za ta zo ne saka yau ta zo ta ibadar ta babu nauyi a tare da ita, saboda ibada ce da take buƙatar ƙarfi da abin nan. Da haka dai lallai yan uwa mata da za su kula a guji tahowa a cikin irin wannan yanayi din, da zai fi zamantowa abin da zai zamo ya dace da daidai.
To kamar malama, idan da a ce yau za a samu mace da tana da kuɗin da za ta zo aikin hajjin nan da muke, mijinta shi kuma bai da kuɗin da zai zo, ita tana so ta zo ita kadai, ya ce mata a'a, ita kuma ta ce sai ta zo. A irin wannan yanayi wace shawara za ki bayar?
Gwara da kace shawara, domin wannan gaskiya al'amari ne na fatawa da kuma malamai ne suke da hakkin su yi magana akan shi. Mukan ji suna faɗa, malamai suna da maganganu daban-daban akan irin haka ɗin lau a ce za ta kasance. Idan hajji ne na farko na farilla wanda yake mace bata sauke hajjin musulunci ba, kuma an samu damar da za a zo a yi wannan aikin hajjin, ga dukiyar, ga lafiyar, ga kuma muharrami wanda za ta taho da shi, to a nan akwai malaman da suka ce za ta taho ta zo ta yi ibadar wannan aikin haji, domin wannan umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki, kuma la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma in hajji ne bayan na farko, ma'ana ta sauke hajji na farilla, yana da damar da zai ce a'a, domin a wannan lokacin ta yi wajibin Allah Maɗaukakin Sarki, biyayyarsa ita ce wajibi na farko. To amma dai ala ayi hal, Kamar yadda ka ce shawara, nakan ga irin waɗannan abubuwa abubuwa ne da yake akwai buƙatar cewa ma'aurata ya zamanto an samu kyakkyawar fahimta a tsakani. A wasu lokutan akan samu a ƙememe ɗin daga ɓangaren namiji, saboda watakila hanyar da aka biyo mishin ta iya yiwuwa ko 'yan uwa ko daga gidansu aka biya mata ko wani abu, an nuna mishi kamar wani ko gadara ko raini ko bai isa ba. To kaga kuma a ɗabi'a da Allah ya halicci ɗa namiji a kai, gaskiya galibi namiji ba zai juri wannan ba, shi ma kuma zai amfani da damarsa da ƙarfin da yake da shi gurin nuna ikonsa shi ma a irin wannan abu. Amma ina ganin ma'auratan da ake zama na lafiya kuma na ƙaunar juna da riƙon amana, ba zai zamo abu mai wahala ba idan an bi ta hanyoyin da ya kamata din a samu yardar miji har a zo a yi wannan ibada cikin kwanciyar hankali.
To malama, DW Hausa tana maki godiya sosai da kika kasance tare da mu. Ban sani ba ko kina da wani sako da kike son ki sanar da jama'a wanda ni ban tambaye ki akai ba dangane da aikin hajji.
Babban sako da nake so in isar kuma har kullum duk sanda Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe mu da ganin waɗannan kwanaki masu albarka, kamar yadda yake sunna ta magabatanmu kuma malumanmu ma har yanzu basu gushe akai ba, shine tunatar da al'umma muhimmancin wannan lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ara mana rai da lafiya muka riske shi, ba dan mun fi kowa ba, ba dan wani abu na musamman da muke da shi ba, sai dan falala da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana. Da haka mu yi amfani da wannan damar, musamman gashi yanzu ana daren ko a ce jajibiran Arfa, ko in Allah ya kai mu gobe. Kowa ya san me muhimmancin ranar Arfa, ba magana akan ta za a yi ba. Rana ce ta addu'a, rana ce da Allah Maɗaukakin Sarki yake buɗe ƙofofin ansa addu'a ga bayi. Mu shagaltu da yi wa kawunanmu da 'yan uwanmu da garuruwanmu da ƙasashen musulmi baki ɗaya addu'o'i na alkhairi, musamman ƙasarmu Najeriya da irin yanayin da ake ciki da yanzu sabuwar gwamnati da aka yi. Mu taya su da addu'o'i na alkhairi cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ikon sauke nauyi da yake yadda mu ya azama a tafarki madaidaici baki ɗaya kuma ya.